Rikici tsakanin Ahlus Sunna da 'yan ɗariƙa kan batun tauhidi ba baƙon abu ba ne ba. An yi rikice-rikice da dama, daga ciki akwai batun cewa shin akwai raba tauhidi gida uku, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat, ko babu? Da yawa daga cikin wasu daga cikin waɗanda suke da ƙarancin ilimi da bincike daga cikin sufaye, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suna kore wannan rabon tare da gashi tabbatacce a Ƙur'ani da Sunna da maganganun magabata na ƙwarai. To kuma akwai wani rikicin game da ɗaya daga cikin rabo ukun, shine tauhidul rububiyya. Da yawa daga cikin malaman sunna sukan yi bayani lokacin da suke kasa tauhidi gida uku, cewa in an ce tauhidin rububiyya ana nufin tabbatarwa Allah aiki irin nasa wanda babu mai aiki ya nasa, misali kashewa, rayawa, azurtawa, ɗaukakawa, kaskantarwa, duka wannan aikin Allah ne, ba mai yi sai shi. Yadda da wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Daga nan da kace wani Allah na iya kashewa, ya raya, ya ɗaukaka, ya kaskantar, ya yi duk abin da Allah yake iya yi, to ka mai da shi Allah a cikin rububiyya. Sai tauhidul uluhiyya, ta Allah da bauta, duk abin da zaka yi na ibada ya zama Allah kaɗai zaka yi wa, kakka bauta wani. Daga nan da kai sujada ko ka kira wani Allah cikin abin da Allah kaɗai kamata a kira, ka yi shirka. Sai kuma tauhidul asma'i wa sifati, tabbatarwa da Allah sunaye da sifofi waɗanda suka dace da shi. To a janibin tauhidul rububiyya, malaman sunna da yawa sukan yi misali su ce wadatuwa da tauhidul rububiyya kaɗai tauhidin kafirai ne. Mutum ya riƙa jin cewa shi kawai tauhidi a wajensa shine kai da Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, Allah ke azartawa, amma kuma tare da haka kana jin cewa wani Allah ya cancanta a bauta masa, kamar gumaka, kamar shehinnai, kamar waliyai, kamar annabawa. To wannan tauhidi ne na kafirai, domin haka Qurayshawa na Makka suka yi. Allah ne da kansa ya tabbatar da cewa sai Abu Jahal, sa Abu Lahab, duk da kafircin su, in ka tambaye su waye halicce su, za su ce Allah ne. Waye halicce sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Wa ke jujjuya al'amura? Allah ne. Ma'ana sai ya da tauhidin rububiyya. To amma kuma da zaka ce waye cancanta abota masa shi kaɗai, ba za su ce Allah ba, za su ce har da gumakan. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa yadda da tauhidin rububiyya kaɗai, mutum ya ce wannan tauhidin rububiyya din ya yarda da shi, tunda ya yarda da shi ya shigo musulunci, amma kuma bai tabbatar da tauhidul uluhiyya ba, ma'ana bai tabbatar da cewa Allah kaɗai cancanta abota masa ba, wannan tauhidi ne na mushrikan Makka, su Abu Jahal. Wannan shine abin da suke nufi, ba wai suna nufin mutumin da ya kudurta cewa Allah ne ke kashewa, Allah ke raya ba ya kafirta. To kuma a wajen yan ɗariƙa kuma ma akwai wani batun da ya shafi tauhidi wanda shi ma yakan janyo saɓani. Shin tauhidi ma'anarsa shine ka ƙudurta cewa Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, daban yake halittunsa, shine ya halicce su, wasu halittu ne daban, ba su ne shi ba, shine su ba, ko tauhidi yana nufin komai Allah ne? Aƙidar komai Allah ne tabbataccen abu ne a cikin littafan ɗariƙar Tijjaniya. Ban manta da maganar Ahmad Al-Azhari ba, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda ya fito a Facebook yake cewa to fa wannan aƙida ta komai Allah ne ita ce haƙiƙanin tauhidi a wajen da yawa daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman waɗanda suke cewa su ne 'yan haƙiƙa, su ne 'yan faira. Abin takaici, littafan Sheikh Ibrahim Inyass cike suke da shahara wannan aƙida ta wahdatul wujud da tabbatar da wato abubuwa da yawa na haƙuƙuwan Allah ga bawa, da ƙoƙarin jaddada ikirari da allantaka, bawa ya riƙa ikirarin shi Allah ne ba a halin fana'i ba, a halin sahau, ma'ana yana farke ba yana cikin fitar hayyacinsa ba, yana ikirarin shi Allah ne, yana furci da haka. Duka suna cikin littafin Sheikh Ibrahim Inyass. Wala yana da cikin dalilai manya-manya waɗanda suka kori Usman Mai Dubun Isa ya fice daga cikin ɗariƙar Tijjaniya yake suka su. A yau ba shi da wanda yake suka, yake caccaka, yake kafirta shi irin Sheikh Ibrahim Inyass, saboda irin waɗannan maganganun da ke cikin littattafansa. To fa wannan aƙida ta komai Allah ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya sanannen abu ne. Sheikh Kisu Ramadan, ɗaya a wajen marigayi Sheikh Abubakar Ramadan, ya yi martani ga wani malamin ɗariƙar Tijjaniya wanda yake martani ga Ahlus Sunna game da cewa wadatuwa akan tauhidin rububiyya kadai, mutum ya riƙa cewa wanda ya yarda cewa Allah ne ke kashewa ke rayawa, ko da bai yarda da cewa Allah kadai cancanta abota masa ba, ko da yana bautar gumaka, ko da yana bautar rana, ko da yana bauta wani Allah, inda yadda Allah ne mai kashewa da rayawa, yadda da wannan kadai yana nufin ya zama musulmi, ko da wannan kadai yana nufin zai tsira alkiyama, wannan kafirci ne. Malamin Tijjaniya din ya soki Ahli Sunna, ya masa raga-raga, ya ce ma wanda ya kudirce cewa wanda ya tada tauhidin rububiyya kadai ba tare da ya da tauhidin rububiyya ba ya kafirta, shi ma ya aikata kafirci. Abin mamaki, musulmi ya fito yana ba da kariya ga janibin shirka, yana ƙoƙarin ya rushe abin da Qur'ani ya tabbatar. Duka dai kar in cika ko da surutu, bari saka muku jawabin shakka kisu Ramadan inda ya nakalto bidiyon sai masa martani kalma kalma.
Ran da tara bayinsa gaba ɗaya a alamin zarri kafin ya kama bayan ƙasa ma. To yi da su, alastu bi rabbikum? Haka Allah shi, alastu bi rabbikum? To ya me kuma kake buƙata? Alhamdulillah ce rabbil alamin. Annabi Adamu lokacin da ya ci wannan bishiya shi da matar tasa Hawa, cewa suka yi rabbana zalamna anfusana. To ka zo ka ce wai masu cewa rabbana wa tauhidin rububiyya wai mushrikai ma suna da shi. Duk annabawan Allah kowa zai ke rabbana rabbana dukkaninsu. Wa qala Nuhu rabbi innahum asawni, haka yake faɗa.
Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana kaza, rabbana, duk annabawa da manzanni. Amma an ce wai wannan rabbana din wai tauhidin mushrikai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, wanda yi imani da wannan bai kafurta ba? Wallahi duk wanda yi imani da wannan, wallahi ya kafurta.
Gashi Allah yana cewa alastu bi rabbikum. Kaga inda ya san inda ayat take, bai kamata ya faɗa haka ba. Gaskiya inda ya san inda ayat take, bai kamata ya faɗa haka ba. Ayat tana cikin Suratul Araf, inda Allah yake cewa wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. A cikin hizifin wa izna taqala aljabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, sai ce wa idza akhadha rabbuka. To kaga wannan magana ce da ake yin ta tun alamu zarri. Allah ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama, tunda aka faɗa bani adama, ka san ba magana ake ta musulmi ba, ba magana ake ta mumine ba kawai. Min bani adama, duk wani ɗan adam, ɗan adam kuwa ya haɗa da dukkanin mutanen duniya, da kafiran da muminan, bal ma kafiran sun fi yawa. To da aka shelanta kowa aka ce alastu bi rabbikum, suka amsa suka ce qalu bala shahidina, qalu bala, mun gamsu, mun yadda, anta rabbuna. Ashe tun alamu zarri, tun anan wannan ayar da ya jawo, ya kamata ya ajiye makamansa. Wallahi, wallahi tallahi ya kamata ya ajiye, amma ya ja ayar ya dinga hakikai cewa kuma ya wuce, wai bai gane ma me ayar take nufi ba. Shi yasa nace inda a ce ya san me ayar take faɗa, ya ɗauko ayar daga farko, to da ya hutashe da kansa, kuma ya hutashe da mu, ya hutashe da al'ummar da yake so ya batar. Amma kash, sai zamana bai san ayar ba, kawai sai ya shiga yana ta bilimbituwa a cikinta. Yanzu duk nan da na jawo wannan ayar, kowa ya fahimci kafin ma na fassara. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Dan Allah ba ku yi mamaki ba a ce wai mutum ne ya jawo wannan, wai malami ya jawo wannan ya ce wai wannan shine gashi annabawa. Wani annabi ne anan ya faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai malam, ba kafiri ba kenan gaba ɗaya.
Ina na to ƴan uwa musulmi, akan wannan gaba din a ciki sai na ji yana cewa wai farkon abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzanni ya aiko su da shi shine rububiyya, rabbana rabbana. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma inda kana karanta Alqur'ani da ba za ka faɗi wannan ba. Wallahi, wallahi in kana karanta Alqur'ani ba za ka faɗi wannan ba. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kaga wa laqad ba'athna, haƙiƙa mun aiko, nan magana aikowa ake. Ka ce wai duk wanda aka aiko a cikin annabawa rububiyya ake aiko shi. A'a, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah. An i'budu Allah uluhiyya ce ko rububiyya ce? Kaga dukkanin ku kun amsa uluhiyya ce. To ba wannan ba, mu ɗauko ɗaiɗaikun annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya dinga ɗaukowa a cikin Alkur'ani. Mu koma cikin Suratul Shu'ara. Wa ila adin akhahum huda, sai ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ka gani? Qala ya qaumi ibudullaha. In dai aka kira wani annabi aka ce an aika shi, zaka ji ce ubudullaha. Shi yasa a can wajen ayat ta haɗe gaba ɗaya, fi kulli ummatin rasulan, sai aka ce ani ibudullaha. A ɗaiɗaiku idan ka dinga bin Alƙur'ani ba za ka dinga cin suna maganar rabbu ba, a'a, U'budullaha, u'budullaha, u'budullaha. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Wa ma ana bitaridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin. Qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Qala rabbi inna qaumi kadhabun faftah bayni wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin fa anjayna wa man ma'ahu fil fulk al mashhun thumma aghraqna ba'd al baqin inna fi dhalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lawal azizur rahim. Kaga idan ka dinga bin ayoyin zaka ga kaga nan Annabi Nuhu aka aiko. Idan ka ɗauko waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'al li min warasati jannatin na'im waghfir li abi innahu kana min ad-dallin wa la tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawin wa qila lahum ayna ma kuntum ta'budun min dunillahi hal yansurunakum aw yantasirun fakubkibu fiha hum wal ghawun wa junudu iblis ajma'un قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون وما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. سيتي كذبت قوم نوح المرسلين. سيتي إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون inni lakum rasulun amin. Sai ce fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in huwa illa dhikrun lil alamin. To wallahi haka in ka dinga bin Alqur'ani duk gaba ɗaya ibada aka aiko annabawa, ba inda aka ce rububiyya.
Ai sun yadda dama.
Saboda me? Allah subhanahu wata'ala ya san cewa sun yadda da wannan rububiyya din. To a nan wajen abin da zai baka mamaki, yanda zaka san sun yadda da rububiyar, ai Allah ya gaya mana yake cewa idan ka zo ka tambaye su qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amra, za su ce waye? Fa sai yaquluna Allah. Duk waɗannan bayanan wallahi rububiyya ne. Amman yamliku sam'a, waye yake mallakar ji, waye yake mallakar gani, waye yake fitar da rayayye daga cikin matacce, wa yukhrijul mayyita min alhayy, ya fitar da matacce daga rayayye, wa man yudabbiru al'amra, waye yake jujjuya al'amura. Allah ya ce in dai ka tambaye su, Allah ne fa yake ga manzo Allah, in ka tambaye su fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Yanzu kaga nan wajen shine ainihin tauhidin rububiyya. Kuma yace kulli manil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Wai wannan ƙasar ta waye, waye halicce ta, abin da ke cikin ta waye halicce shi, in kuntum ta'lamun. Allah yace sayaquluna lillah. Idan suka ce maka, in ka ce, in ka ga zai ce qul afala tadhakkarun, ba za ku yi wa'azantu ba. Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sai ce me? Sayaquluna lillah. Wannan fa Alqur'ani ne yake faɗa, yake cewa sun yadda, sun yadda, sun yadda, amma wai mutum ya fito ya ce duk wanda ya yadda da wannan tauhidi na rububiyya ya kudirce da shi ya kafirta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Saboda kai kana ganin ai Allah subhanahu wataala Alqur'ani yana cewa rabbana rabbana. To tsaya na ga wani abu wataƙila ya gane. Allah subhanahu wataala ya ambaci rabbana a cikin Alqur'ani so 93. Rabbana rabbana a cikin Alqur'ani so 93 Allah ya ambace ta. A cikin faɗar rabbana da Allah ya yi a cikin Alqur'ani akwai waɗanda kafirai ne suke faɗar rabbana, suke kiran Allah da rabbana. Duk inda ka ji kafiri zai kira Ubangiji ma da rabbana yake kiransa. Duk inda za ka ji kafiri zai kira Ubangiji da rabbana yake kiransa. Haka duk inda ka ji mumini zai kira Ubangiji da rabbana yake kiransa. Shi yasa ayar da ka kawo ta farko Tace min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusikum alastu bi rabbikum. Allah ne yake faɗo mu ya tambaye su wannan, suka ce qalu bala shahidina. Mutanen Fir'auna, lokacin da Fir'auna yake azabtar da su, yace la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Sai suka ce qalu inna ila rabbina munqalibun. Waɗannan waɗanda Fir'auna ya kirawo ne a sahara, matsafa waɗanda za su taimaka masa wajen muƙawama da Annabi Musa alayhi salam. Lokacin da Annabi Musa ya ragargaza su, sai suka ce qalu amanna bi rabbil alamin. Ko to kaga a sannan sallibannakum ajma'in, suka ce qalu inna ila rabbina lamunqalibun wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atina, illa an amanna bi ayati rabbina rabbana lamma ja'atina rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Kaga wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Sannan kuma idan ka koma cikin Suratul Hijri, tana cewa muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa wa anzirin nasa yawma ya'tihim al'azabu fayaqulu alladhina zalamu, sai ce rabbana akhirna ila ajalin qaribin. Nan fayaqulu alladhina zalamu, sai waɗanda suke kafirai za su dinga cewa, waɗanda suka zalunci kawunansu, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Sannan kuma a wani wajen Allah subhanahu wataala ce wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum qalu rabbana ha'ula'i shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhim alqawla innakum lakadhibun wa alqaw ila Allahi yawma idhin assalam wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ka gani inda Allah yake cewa wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa wa qalu laula ya'tina bi ayatin min rabbi aw lam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. An gane ko? Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, sai ce laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Nan suwaye suke faɗan wannan? Kafirai ne. Ahlaknahum min qablihi laqalu rabbana, da sun ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Kan gashin inda Allah yake cewa qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Sannan idan ka tafi cikin Suratul Furqan, kan hizbi ne ma fa, kan bakin boda ne fa kafin, wallahi kan bakin boda ne. Wa qala hizbun wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, kowa ya je karanta wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikata aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Wayna wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, dan Allah suwaye? Kowa ya ce kafirai. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, suka ce laula unzila alaina almala'ikatu, me yasa ba a sauka mana mala'iku ba? Aw nara rabbana, aw nara, saboda sun san shine ubangijinsu. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Can kuma yake cewa qalu la dhahir ko inna ila rabbina munqalibun inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. Kai, haka suke faɗa mutanen Fir'auna, inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. Sannan kuma idan ka je shi ma kan boda, wala qad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun alladhina atainahumul kitaba min qabli hum bihi yu'minun wa idha yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Allah ya ce ulaika yutuna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. To haka zaka ga Allah subhanahu wata'ala kafirai inda suke faɗan rabbana rabbana suna da yawa a cikin Alkur'ani. Walau tara idh wuqifu 'alan nari Faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina. Aba mala. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. Haba, to duk waɗannan ayoyin ina ka baro su, bawan Allah? Can kuma Allah ya ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud idh ja'atuhum rusulun min bayni aydihim wa min khalfihim alla ta'budu illa Allah qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun. Can illa Allah yake cewa wa qala allazina kafaru rabbana arina allazaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin.
Malam, a wuta ne ma amma.
Duk a wutan ma an faɗa, abin nan ma an faɗa. Akwai wata kissa da zan tike mana da ita. Mu koma cikin Suratu Nun, wal qalami wa ma yasturun. Idan muka je cikin Suratu Nun, abin da yasa zan tike da ita, saboda ko karatu ka fara, ai daga ƙasa ƙasa ake farawa, ko in dai an fara karatu daga ƙasa ƙasa ake fara. Akwai wasu mutane da suka gaji gona, an gane ko? Sun gaji gona daga wajen baban mahaifinsu. To lokacin da gonan nan ta yi, sai suka ƙoƙarin yin rowa. Allah ya ce inna balawnahum ko kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. An tuna ko? Allah ya ce wala yastasunun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kas-sarim fatanadaw musbihin an gudu ala harthikum in kuntum sarimin. Allah ya ce fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin wa gadaw ala haddin qadirin falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina, kaji rabbina ko, inna kunna zalimin. Shine qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Kaga ga su waɗannan mutanen, ga abin da suke. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin. Sai ce asa rabbuna ay yubdilana khairan minha inna ila rabbina ragibun. To kaga wannan ayoyin ko baka iya karanta su ba, sai ka je ka samu ƴaƴanka su karanta maka. Wallahi in ka samu ƴaƴanka suka karanta maka, sai ka san ashe akwai waɗanda suke cewa rabbana din.
Kuma kafirai ne.
Waɗanda suke cewa rabbana, waɗanda suke kuma kafirai ne, gashi nan bai a cikin Alƙur'ani. Sun faɗa a cikin wuta, sun faɗa kafin su shiga wuta, sun faɗa a ranar lahira, sun faɗa a yawmul mahshar, duk sun faɗa wurare da dama. Akan gaban mutuwa sun faɗa. Qala qarinuhu rabbana ma ataghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Saboda haka yan uwa, wallahi duk dalilin da yasa zaka ga ahlus sunna suka damu bisa ga fito da irin mugayen maganganu na ɓata na ilhadi da waɗannan mutanen suke fito da shi, a yi ƙoƙarin a maido da mutane akan hanya ta daidai, saboda ruɗuwa da aka yi da su. An daɗe an ruɗu da waɗannan mutanen, ana ganin cewa mutane ne na Allah, mutane ne wanda za su suke nufin Allah cikin al'amuransu, amma a ƙarya. Wallahi sai ya sa cikin waɗanda, sai ya sa sufayen nan a ciki. Ya koro mutane wajen mutum biyar, sunfin mutane biyar, tun daga kan inda yake cewa wal wadi'una ba'dhum liyufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayun qasada kaza takassuban wa ba'dun qadrawa lil umara ma yuwafiqul hawa Sai ce wa sharruhum, sai ce sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. To waɗannan abubuwan da galibin mutanen nan suke yi, ‘yan uwa, so gani suke fa wannan abin da suke na canja abin da Allah ya faɗa, na canja abin da manzon Allah ya faɗa, gani suke ma za su samu lada. Shine babban musibar. Gani suke za su samu lada, shine babban musibar, shine muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Sai Allah ya ce wa qubilat minhum rukunan lahum, kuma aka karɓi waɗannan abubuwan saboda mutane sun zaci mutanen Allah ne, sun zama mutanen kirki ne. Shi yasa zaka ga mutum ya fito ta title, wannan title ɗin yana ruɗar jama'a, sai kaga wannan title ɗin shi zai baka kamar kasancewa ko ya san addini. Nan ko wallahi fanko ne, bai san addini ba, ba abin da ya sani, kuma so yake ya batar da al'umma, so yake ya batar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cutar da al'umma. Amma in dai ba son cutar da al'umma ba, ya za a yi abin da Alƙur'ani ya tabbatar, manzon Allah ya tabbatar, sahabban manzon Allah sun tabbatar, maganganun malamai magabata sun tabbatar, amma ka ce me wannan aƙida kuma kafiri ne? Me wannan aƙida ka ce kafiri ne? Abubuwan yanzu idan ka ce me wannan aƙida kafiri ne, kamar ka ruguza addinin ne fa gaba ɗaya, kamar ka ruguza addinin ne gaba ɗaya. Ga addinin ka ruguza shi gaba ɗaya, babu shi. Allah ya kiyaye mu.